Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna A Zatona kashi na uku. Wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Haba sweetie, ni sai ki dinga cewa wai bana son ki saboda Allah. Bayan kin san cewa duk duniya bani da kamar ki, ya faɗa daga can ɗaya ɓangaren na wayar yana yi kamar wani ƙaramin yaro. Na kaɗa idanu sama, to ai kai ne sai ka dinga wasu irin maganganu da suke saka ni cikin shakku Umar. Ina nufin ta yaya mutumin da yake kirari saboda Allah yake son ka kuma zai dinga ƙoƙarin dulmiyar da kai a duniyar maganganun da ba su dace ba na batsa. Kullum muka yi waya da shi da kalar maganganun da zai tare ni da su tun ina mishi alkunya. A tunanina zai fahimci zancen ya daina. Har na fito baro-baro na faɗa mishi cewa ba na son haka. Amma duk da haka bai fasa ba. Don haka na ce mishi na ga alamun cewa ba son gaskiya yake min ba, amma akwai abin da ya gani a jikina kawai. Nan ma ya ce ba haka ba ne, daga nan ya ɗan rage yi min maganganun. Ragewa kawai ya yi ba wai dainawa ba, ni kuma kullum ya ɗauko min maganar abin da nake ce mishi kenan. Ya ce to na ji shi kenan, ni dama na kula da cewa ba wani so na kike yi ba, sanda nake miki ya fi yawa. Na yi murmushi ƙasa-ƙasa da wata ce kam zai iya samun damar cin galaba a kanta da irin waɗannan maganganun har ya amfani da wannan damar ya samu abin da yake buƙata daga gare ta, amma ban da ni a tsaye na ƙyaƙyam akan duk wata kalma da na furta ko abin da na ƙudurta a cikin raina. Na ce duk abin da kai tunani hakan ne Umar. Ina jin dariyar da ya saki mai sauti wadda ta saka ni murmushi ba tare da na shirya ba. Sweetie na kenan, shi yasa nake jin sanki a kullum yana ƙara yaɗuwa a cikin sassan zuciyata, amma yanzu ogana ya shigo inda muke, zan kira ki anjima insha Allah. Ok? Na girgiza kai, babu damuwa ai sai anjiman nan muka yi sallama da juna bayan ya manna min sumba ta jikin wayar. Kai kawai na girgiza na kasa magana muka ajiye wayoyinmu. Na sauke ajiyar zuciya tare da kurawa gadajen marasa lafiyan da suke kwanciya a kai da suka kasance empty. Ban san lokacin da na ɗauka cikin tunani ba, sai da na ji an dafa min kafaɗa na yi firgit na kalli gefen dama na, Janan ce. Murmushi na saki na hararta cikin wasa, wato tsabar shahara. Yau sai ƙarfe 9 ma kika zo ko? Ta yar dariya, to me ya fi raina? Tunda an riga an zo an yi supervising ɗinmu, mun kuma yi presenting ɗinmu. Ai babu abin da ya rage mana sai chilling. Ya Bilal ne ma ya sai da ni da jira, wai sai na jira shi ya karya sannan ya zo ya sauke ni. Kin san na faɗa miki mun shirya da shi. Na gyaɗa kai na wasa da kan wayata, eh haka kika ce. Yanzu idan muka gama ina kika nufa ne, ta ce. Ta ce yau ni ai ina na sani, wataƙila in tafi wajen yayarsa a Funtuwa ko kuma Kaduna wajen ummanmu. Kefa, na rare ta, har wani tambaya ma kike yi bayan kin riga kin san komai. Ta ce to ki zo mu je wajen ummanmu kawai. Tunda dai ko kin je gidan ma ba wani jimawa zaki ba. Na ce lallai ma watanninmu kusan 6 a makaranta fa, balle ga gida ko da wasa ba, kuma kin san idan muka dawo hutu ma ba wani hutu za mu samu ba, gwaran ji dai kawai. Ta kaɗa kai gefe guda, ai shi kenan. In kika ƙi ji ai ba za ki ƙi gani ba, amma ai ba a goben za ki tafi ba dai ko? Na ce a sai ranar Asabar idan Allah ya kai mu.
Kiran da ɗaya daga cikin nas ɗin ta kwala mana shine ya katse mana hirar da muke yi, muka tashi muka tafi wajen da ta kira mu. Ranar ma ƙarfe 1 muka tashi, Janan ta sake jana zuwa gidan Yaya Bilal. Wayan taya ta ta haɗa kayan tafiya. Yau mun ci nasarar samun Anti Rahima a gida. Tana zaune a falo sun ƙure kiɗa ita da kannanta, wasu suna rawa, wasu kuma a zaune kawai suna kallon su. Muka musu sannu da gida, suka amsa a kaikaici. Ba mu kula su ba muka wuce ɗakin Janan abinmu. Da yamma ƙarfe 5 na miƙe ina rataye jakata, Janan ta shigo ɗakin hannunta riƙe da wasu ledoji biyu ta ce, "Yaya Bilal zai shiga Samar yanzu, ya ce zai rage miki hanya." Na zaro ido na ce, "Me? A'a, kada ma ya wahalar da kanshi, wallahi zan bi bus kamar yadda na saba." Ta rare ni, jibe ta don Allah, ta ya riga ya ce zai kai ki, yanzu haka yana jiran ki ma a waje. Sauri yake yi, yau a gidan Anti Amira zai kwana, kuma dawowar shi daga Kaduna kenan, so yake ya je ya huta. Na dafe kai, to menene na wahalar da kai akan cewa ya wani sauke na a makaranta, ɗakin bai shi ya je ya huta abin shi. Ta ce sai ki kuma tunda sabon ki ne yin ƙorafi. Yaya dai yana waje yana jiran ki, idan kin tsaida shi damuwar ki ce, gashi Umma ta ce a kama ki. Ta miƙo min ɗaya daga cikin ledojin hannunta, na leƙa cikin ledar. Turare ne, kayan biskit da cakulet har da 'yan kunne da takalmi mai kyau. Umma su Janan tana yi min wani kallo ne kamar yadda take kallon Janan ɗiyarta, ya kuma mafi soyuwa a gare ta. Duk wani abu da za ta yi wa Janan sai ta haɗa da ni, ko ina nan ko bana nan, ko ina sane ko bana sane, za ta bani da hannunta ko kuma ta ba da ajiye min. Shi yasa nake matuƙar girmama matar, ko ba don alkhairin da take yi min ba, don yadda take ɗauka ta kamar ɗiyarta. Idan na yi wani abin da bai dace ba za ta kira ni ta zaunar da ni, ta bani duk wata shawara da uwa ta gari ya dace ta ba wa ɗiyarta, ta tsaya daram a kan ƙafafunta wajen ɗora ni akan hanya, duk da cewa ba ma da ko ɗigon gumi ni da ita ba. Ko hakan kaɗai aka tsaya wallahi ta gama min komai, balle kuma a yi zancen irin alkairanta a gare ni. Duk abin da za ta yi wa Janan ba ta taɓa bambanta mu, sai dai ko kala da tsayi. Na kalle ta yana murmushi, madalla da wannan saƙo, lalle Umma ta gano ni. Bari in koma sai in latsa mata kira in yi godiya, na gode ƙwarai. Ta yi dariya ta ce, ai fa yanzu ke dai mu tafi, kada ya gaji da jira. Kamar yana ji sai ga kiran shi ya shigo wayar, ta ɗaga tana ce mashi ga munan fitowa. Ban san me yake ce mata ba, na ji tana cewa minti 1. Ta ja hannuna muka tafi. Sai da na leƙa ta ɗakin Anti Rahima muka mata sallama sannan muka fita ni da Janan. Yaya Bilal yana cikin motar shi a zaune. Ya zuro kafar shi ɗaya waje, kyakkyawan takalmi D&G baki. Baki ne a fuskar a kafar shi. Buɗaɗɗe na fata yana ta sheƙi a kafar tashi. Na gaida shi kafin na zagaya ta ɗaya gefen na shiga gefen mai zaman banza. Janan ta leko tana ma Allah ya kiyaye yayin da ya tashi motar shi. Muka fita daga gidan. Tafa muke cikin motar babu wanda yake furta uffan. Sai sautin waƙar An It ta Weekend da ke tashi a nutse. A hankali nake bin waƙar, ba lallai ka sani ba sai dai idan ka kalli bakina sosai inda za ka ga yana motsawa kawai ba tare da sauti ya fita ba. Idanuna suna ta taka gefe na suna kallon cikin garin Zaria. Na dinga jin alamun idanu a kaina. Na san cewa zargin hakan ne kawai nake yi a cikin raina. Da abin ya girmama sai na juya a hankali cikin dabara. Na kalli inda Yaya Bilal yake, idanun shi straight suna kallon gaban shi. Na girgiza kai, dama sai da na ce zargi ne nake yi. A ƙofar Bitmas Bakery ne na ga ya yi fakin motar ya kashe tare da fita daga motar. Yana cewa "Excuse me", wanda ba dan na juya a daidai lokacin idanuna sun sauka akan fuskar shi na ga bakin shi ya motsa ba. Ba zan iya sanin ma mai ya ce ba. Zaro wayata cikin jaka na ina dubawa don rage kaɗaicin zama. Bayan kimanin mintuna 5 da fitar shi na ji an kwankwasa gilashin tagar motar. Gefen inda nake zaune na ɗaga kai na ga Umar a gefen a tsaye.
Na yi murmushi tare da sauke gilashin ƙasa. Me kake yi a nan ne? Shi ma ya murmushi, wai mun tsaya ne za mu sayi fruit ba. Ina juyowa kuma sai na ganki, daga ina? Na ce daga gidan su Jan nake. Tare muke da yaya Bilal, zai ɗauke zai sauke ni a makaranta. Ya gyaɗa kai. Ya shirye-shiryen tafiya gida, jibi za ki tafi ko? Na ce eh. Yana na tsaye muna hira ya Bilal ya dawo, kwata-kwata ban ga wucewar shi ba. Sai da ya buɗe motar ya shigo, na kalli Umar ina murmushi. Na ce handsome, bari mu wuce ko? Ya gyaɗa kai ya ce okay sweetie, za mu yi waya. Na jinjina kai, insha Allah. Har ya juya ya tafi, sai kuma ya juyo da sauri ya ce bari mu miƙo miki fridge ɗin. Na ga baki da ce da niyyar cewa na gode. Yaya Bilal ya katse ni ta hanyar yi wa mota key, ya kalli Umar ya ce ta gode. Sauri muke. Da wannan ya ja motar, ina hango Umar ta cikin gilashi yana ɗaga kafaɗa. A main gate na kalle shi na ce yaya, ko za ka ajiye ni a nan kawai sai in ƙarasa ciki. Yadda ka san bango haka ya maida ni, bai ma nuna alamar ya ji abin da na ce ba. Sai ma ƙara wa motar wuta da ya yi ya shige cikin makarantar. A bakin hostel ya samu waje fakin ɗin motar, na fara yunƙurin buɗe ƙofar ina jera mishi godiya. Na gode yaya, a gaida Anti Amina. A kai da Anti Amira. Sai da na fita ina ƙoƙarin mai da ƙofar rufe na ga yana miƙo min leda mai ɗauke da tambarin Bitmas. Na kalle shi, fuska ta ɗauke da alamun tambaya. Kafin yi magana ya riga ni, karɓi mana, kina ɓata min lokaci. Na sa hannu biyu na karɓa na ce na gode, Allah ya amfana. Ya ce amin. A kaikaice yau motar sauta ya ƙara gaba, ni kuma na shige cikin hostel. Sai bayan sallar magariba da na gama komi na buɗe ledar biredi ne da roll cake suke a waje guda da ice cream guda biyu, shi ma na ɗauki ɗaya-ɗaya na miƙawa Aila. Tana ta min tsiya wai lallai yau Umar ya tuna da mu. Dariya kawai na mata, na koma gefe ina cin nawa, sai da na gama ci sannan na tashi. Na haɗa kayan tafiya gida. Bayan na gama na tura baba sako akan cewa zan taho ranar Asabar. Ya turo min kuɗin motar tafiya gida. Washi gari muka je asibiti muka yi bankwana da su, daga nan muka yi bankwana da Janan. Ita ma ranar Lahadi za ta tafi Kaduna wajen Umma. Ni da ita kuma sai idan mun dawo hutu. Na dawo hostel na ƙarasa shirya kayana waɗanda zan bari a nan kuma na haɗe su waje ɗaya tsaf. Na rufe da mayafai saboda ƙura, na share waje. Na zauna ina jiran kuɗin mota. Wace ce Naila? Mahaifana su duka biyun asalin 'yan garin Gashuwa ne. Mahaifina Alhaji Hassan Hannafi cikakken haifaffen garin Gashuwa ne, iyayensa wasu Fulani da ke cikin gari, duk da cewa sun rasu tun ma kafin a haife ni. Sai sauran dangi na nesa kawai, yayin da mahaifiyata tana ta kasancewa ruwa biyu, ita ma mahaifinta bari-bari ne, mahaifiyarta kuma Shuwa Arab. Kakana Bako Audu shahararren malami ne, kakata Fatima da muke kira da Fatu. Ta kasance mai sana'ar sake-saken kaya a cewar ta tun tana budurwa. Mahaifiyata ta kasance kyakkyawar mata, fara doguwa mai dogon hanci da dogon gashi da daradaran idanu masu tsari. Babu abin da ta bari na Fatu. Allah ya hore mana haƙuri, kawaici da kawar da kai. Aurenta da mahaifina ya kawo 'yar matsala a tsakanin danginsu ta fannin mahaifiyarta. Su wasan su ta auri ɗan uwanta ta fannin uwa ko bari-bari, amma ta kafe, sai kuma matsalar rashin aiki. Don a lokacin da suka yi aure ya gama kammala digiri ɗin shi akan banking and finance, amma bai samu aiki ba. Jajircewar Bako ce kawai ta sa aka yi auren, su ma kuma dangin nata suka haƙura. Bayan auren nasu da kaɗan ya samu aiki a bankin GT, a nan cikin Gashuwa ɗin ya fara zuwa aikin shi. Yayi Mudassir shi ne ɗa na farko a wajen iyayenmu, shekaru 5 cir ya bani, yawancin rayuwar yarinta ta a gaban su Fatu da Baƙo na yi. Ba kamar yaya Mudassir da ya ɗauko kamanni da siffofi da halayen mama, kamar ta yi kaki ta tofar.
Ni babu abin da na ɗauko nata sai yanayin idanuwanta da kuma dogon sassalkan baƙin gashinta. Bayan haka, gaba ɗaya na baƙo Audu ce, ina da tsayi daidai wa daida da zubin halitta mai ɗaukar ido, shi yasa bana shiga mai fitar da surar jiki. Kalar fata ta baka ce, wasu kuma sukan ce wankan tarwaɗa, kuma dai wace iri ce ina jin daɗi da alfahari da kalar fata ta. Kalata mai sheƙi ce, sannan fata ta mai taushi ce. A halayen mama kam zan iya cewa tsafta da wasu halaye na ɗauko nata. Haƙuri na kaɗan ne, sannan bana ɗaukar wulaƙanci ko kaɗan. Ko daga wajen waye kuma, baƙo yakan ce shi duk cikin danginsu bai ga mai halina ba. Zafin kai, kafiya da taurin kai. Ina da riƙaƙƙen ra'ayi, idan na ce zan yi abu to zan yi, idan kuma na ce ba zan yi ba, mai canja min wannan magana kam sai ikon Allah. Mun yi zama mai daɗi da iyayenmu a ɗan abin da zan iya tunawa na rayuwarmu da wanda mama ko yaya Mudassir suke bani labari. Babanmu ya so mu mutum ne mai son iyalin shi da kuma kyautata musu, duk da cewa ba shi da wani hali na aso a gani, amma rayuwarmu alhamdulillah ba abin da muka nema muka rasa. Wannan kafin ya auro bakar ashana Ramata kenan fa. Lokacin da aka yi auren yaya Mudassir yana makarantar maza ta kwana a cikin Yobe. Ni kaɗai ce a cikin gidan sai su mama. Tunda aka yi auren wannan muka nemi walwala da kwanciyar hankalinmu muka rasa. Muka nemi babanmu, mama ta nemi mijinta, duk muka rasa. Rayuwar gidan ta koma kadaran kadahan. Yau ɗaci gobe bauri, babu wani armashi. An ce wai ba haƙuri mai haƙuri, amma ni na gani akan idanuna ranar da aka ƙure haƙurin mama a gidan nan, ranar da ta ɗaga baki ta ce haƙurinta ya ƙare. Ranar ce Baba ya sa belt ya zane mu ni da ita a tsakiyar gidan shi akan naman kaji. Ya kai mata nama ta soya, aka nemi naman a ɗakinta aka rasa. A cewar shi satar nama take mishi idan ya kawo. Dama kullum idan ya kai nama a soya sai ya ga babu wani ɓangare. Mama ta ce, ba malam rasa abin da zan ɗaukar maka a gida sai nama, tunda muke zaune da kai. Na taɓa ɗaukar maka abu ba tare da sanin ka ba? Buɗar bakin amaryar baba sai cewa ta yi, kenan kina nufin ni na ɗauki naman ko kuwa ni? Mama ta ce, ni dai ban ce ba, amma haka bai taɓa faruwa tsakanina da mijina ba sai da kika zo. Kawai bai tsaya wata wata ba ya ɗora hannu a kanta. Ta hau iyo tana kururuwa ita wallahi ba za ta yarda ba, an ce mata ɓarauniya. Za ta bar wa babanmu gida. Sai ya ci gaba da zama da mu tunda yana zaune a gaban shi. Aka zage ta bai ce komai ba. Daga nan sai saukar duka kawai mama ta ji. Na yi tsalle na rungumo ta, bai damu ba ya haɗa mu mu duka ya mana lilis kuka ranar. Haka muka shiga ɗaki muka sha babu mai lallashin wani. Daga ranar dai ba mu ƙara ganin nama a idonmu ba, an haramta mana shi. Duk wannan bai dame ni ba, sai ganin an fiddo kwanon da mama ta zuba naman da aka nema aka rasa daga ɗakin matar baba da tsakiyar ranar. Allah ta'ala, babu kunya balle tsoron Allah. Wani ƙarin abin haushin ma da na je na yau baba maganar, saboda mama ta ƙi zuwa ta faɗa mishi, wai ba ta son wata rigimar ta sake tasowa, sai ya faɗace-faɗace abin da ake kira da borin kunya. Daga ranar muka kullata da ita, ban ƙara ganin idanunta da kwalli ba, ban sake kallon kanta da gashi ba, ban ƙara mata magana cike da ladabi ko girmamawa ba. Shekaru 6 da ƙarin auren da babe, shekaru 3 da muka rasa walwalarmu, muka yi rashin har yau ba mu samu mun cike gurbin rashin ba. Mama ta rasu wajen haihuwa, naƙuda ta kama ta, cikin da ke jikinta yana wata 8 da 'yan satuka a lokacin. Haka ta rasu ba ta kai ga haihuwar abin da yake cikin nata ba, Allah ya karɓi ranta. Mun yi kuka ba kaɗan ba, Allah kaɗai ya san tashin hankalin da muka shiga ciki a lokacin. Muna tsakiyar karɓar ta'aziyyar mama muna cikin wannan yanayi na jimami, tashin hankali da ƙunar zuciya. Kwana 2 kenan da rasuwar mahaifiyata.
Har zuwa lokacin ina jin zafin rashin ta kamar a lokacin ne hannunta ya silale daga cikin nawa babu rai. Sai ga Ramatu ta fito daga ɗakinta ta ci kwalliya ta sha gyale ta sai zuba ƙamshi take. Tana riƙe da hannun Aliyun ɗanta da ta haifa ɗan kimanin shekaru 2, ya shi Maryam da ta haifa mai kimanin shekaru 5 tana binta a baya. Babu wanda ta kalla a cikin 'yan karɓar gaisuwa ta tafi wajen bikin ƙanwarta. Da yake duk dai ana cikin unguwarmu suke dama layi ɗaya ne a tsakaninmu. Muna iya jiyo sautin ƙarar kiɗan da suka saka na biki kamar a tsakiyar gidanmu aka sa kayan kiɗan. Har yau da ke motsi matar nan ba ta yi min gaisuwar rasuwar mama ba, har yau kuma ina jin zafin hakan, sai dai idan ban kalle ta ba. Ita ta gwada min cewa kishiya ba ƙaramar masifa ba ce, kuma kishiya ba mutuniyar arziki ba ce. Shi kanshi kishin ba abu ba ne mai daɗi. Na fara neman tsari da kishi irin nata, a ganina ba shi da amfani da wannan tunanin na girma kuma na tashi. Rayuwar dai ta nan sai godiyar Allah. Bayan 'yan gaisuwa sun watse gida ya koma sai ni da ita da dan yaya ma ya koma makaranta saboda jarabawa, sai na kasa zama a gidan. Saboda haka na kwashi kayayyaki na na koma wajen Fatu. Na ɗauki lokaci mai tsayi a wajen su kafin koma gida, kafin saba da sabuwar rayuwar wannan na jima kuwa. Da rayuwa ne mai daɗi, ruwan wanka sai an kai min banɗaki, abinci sai an zo an ce min na ci, makaranta sai an zo an ce min tafi. Kayan makaranta sai an wanke an goge min, amma yanzu waɗannan duk sun zama tsohon tarihi. Abinci sai na je na nema. An wulaƙanta ni kamar ba gidan ubana ba kafin a bani. Kai sai dai ta kawo, sai da ta kai ta kawo sai ƙannenta sun je gidan sun ci abinci sannan za a bani sauran ci. Kullum ina hanyar gidansu baƙo cin abinci, kullum na faɗa wa baba ya fi sauro shurin masaki. Ko maganar bai taɓa mata ba, ni kuma na gaji. Idan na ce ta bani abinci ta ƙi, sai in shiga har ƙuryar ɗakin ta zubo abina. Idan baba ya da ta faɗa mishi. In yi kyar da idanu in ce hana ni tai, baya da yadda zai yi da ni. Cikin haka yaya ya dawo gida gaba ɗaya ta so ta mai da mu 'yan aiki a tsakiyar gidan nan. Kayan fitsari da kashin Ali da nata har ma da na Maryam. Haka za ta ɗibgo mana su ta ce mu wanki. Yaya ne yake zama ya yi aikin wankin. Wata rana yana gama ama za ta ci sai ya sake wai bai yi ba. Idan na ce ya daina mata sai ya ce wai ai ba mu da yadda za mu yi, matsayin mahaifiyarmu take. Sai in yi tsaki in ce Allah ya kiyaye kuma fa kada ku ce hakan shi yake hana ta zage mu ko kaɗan. Haka kawai za ta hau zagin mu wata rana ma haka har sunan mama za ta kira ta ƙare mata zagi a gabanmu kuma. Da na ga ya matsa kuma ya ƙi saurare na sai na ƙyale shi yake mata aikace-aikacen, ni dai na ƙi. Ko da ya koma makaranta idan ma ta kawo kayan wankin sai in tsere abina. Wata rana ma fakat zan ce ba zan yi ba. Idan an gaya wa baba na ƙi yin aiki in ce yankewa na yi ko yatsa na ke min ciwo ko kuma wani abu dai. Na dai zame mata ƙarfen ƙafa ƙiri-ƙiri kamar yadda ni ma ta zame min, ko da wasa ban bari ta juya ni ba. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa kullum na yi sallah sai na ɗaga hannu sama na roƙi Allah ya kare ni daga sharrin kishiya. Allah ya kiyaye ni da haɗuwa da ita a gidan aure. Ta yan uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauki da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.